Billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Wannan shiri shine shiri na 23 cikin wannan wata mai albarka. Kamar kullum tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, limamin masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyinmu. Gafata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam, mai tambayar mu na farko yana tambaya ne akan washin da zuwa umara a cikin wannan wata mai albarka da yin sadaka ko kyauta da abin da zai tafi da shi, ma'ana na dukiyar da zai tafi da shi din, wanne ya fi? Sadaka ko ya kyauta da shi?
Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalamu al atammani al akmalani ala khairi khalqillah Muhammad ibn Abdullah. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Usmanu, kowanne daga cikinsu yana da farla, kuma kowanne daga cikinsu yana da matsayi.
Na'am. Na'am, na'am.
Umra dai a ma ra'ayin wasu daga cikin malamai dole ne, wajibi ne, kamar yadda aikin hajji wajibi ne. Shi dai kawai wancan yana daga cikin rukunan musulunci ne.
Na'am, na'am.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa umra zuwa umra suna kankare abin da ke tsakaninsu na laifuka.
Na'am, na'am.
Matuƙar dai an nisanci manya-manyan laifi.
Manyan Na'am.
Su ne kawai waɗanda umra kaɗai ba ta iya kankarewa.
Na'am.
Amma kafaratun lima bainaha, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
In ka je umra a wannan wata zuwa wata umrar da ka je, in dai ka sake zuwa, to zai kankare maka.
Da ka je. Zai kankare zunuban.
In kuma ka je baka je ɗayar ta gaba ba, to kaga baka samu wannan a fallan ba.
Haka ne. Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce ya cewa tabi'u bainal hajji wal umra. Ku ringa yawaita aikin hajji bayan umra, umra bayan umra, aikin hajji bayan aikin hajji.
Na'am, na'am.
Domin dukan su biyun suna kankare zunubi, suna kuma kawar da talauci.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda ziga-zigin makeri yake kawar da ɓataccen ƙarfe.
Na'am.
In ji Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi wasallam.
Kaga a Malam Usman, bayan gashi sanadi na ƙara haɓakar dukiya, kuma gashi sanadi na kankare zunubi.
Na'am. Zunubi. Na'am.
Musamman kuma umra a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadana.
Ramadan. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa umra a watan Ramadana tana daidai da aikin hajji tare da manzon Allah.
Allah alaihi
Allahu akbar. Ba wai ma aikin hajji kaɗai ba, aikin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Tare da Annabi sallallahu alaihi
Malam Usmanu, idan Allah maɗaukakin sarki ya baka dama ko dukiya, me zai hana ka yi amfani da wannan damar ka gina wa kanka lahirarka, ka kyautata rayuwarka ta duniyarka da ma duka waɗannan ibadu.
Dama. Dama. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ka je makan nan fa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa mutumin da ya yi alwala daga gidansa ya nufi masallacin Quba, ba abin da ya sa a gaba in banda zuwa wannan masallacin, ya je nafila raka'a biyu, za a rubuta masa kamar ya yi aikin hajji ne.
Na'am. Na'am. Allah.
A can ɗin ma kuma sai ga wata ibada wanda anan babu irin ta.
Babu ita. Tabbas, tabbas.
In ana maganar ƙiyamar Ramadan ne ko tahajjudi, to a nan gurin manzon Allah ya ce duk wanda ya yi sallah a masallacin harami, masallacin Makka kenan, yana daidai da wanda ya yi sallah 100,000 a wani masallacin da ba wannan ba.
Na'am. Na'am. Ne. A Najeriya.
Duk da yake cewa mutane su fahimta a wata ruwayar cewa duk wanda ya yi sallah a masallacin manzon Allah tana daidai da sallah 1000 a wani masallacin da ba wannan ba. Sallah kuma a masallacin harami tana daidai da sallah 100,000 a masallacin manzon Allah.
Haram. Na'am. Na'am. Na'am.
Duk da yake cewa abin da ya fi shahara shine abin da muka ambata.
Ambata. Na'am, na'am.
Kaga in aka ce sallah 100,000, Malam Usmanu, 300 kawai da 60 fa kake yi a shekara.
100 fa. Gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Kaga sai ka yi sallar shekara ɗarurruka.
Ƙwarai kuwa.
Kaga babban abu ne.
To ya za ka yi a masallacin Kano?
To.
Ko masallacin Gadon Kaya, ko masallacin Gwallaga, ko masallacin Sultan Bello, ko masallacin Ƙasa, ko masallacin Annur a waɗannan garuruwa namu, ya zai daidai da sallah a masallacin manzon Allah ba?
Ya za ka kwatanta da? Ina za ka kwatanta? Ba zai yi ba.
To kana da dama, nawa ne kuɗin umra Alhaji?
Umara.
Naira miliyan kaɗan ne fa.
Gaskiya ne. Wallahi tallahi.
In kana da shi ka je ma.
Gaskiya ne.
A lokaci guda kuma ga addu'o'i, abubuwa da yawa, falalan Maka kan ba wani abu ai.
Ga addu'o'in da za a yi. Gaskiya. Duk abin da ka roƙa.
Ai Maka ta riga ya ta rufe ƙofa in dai a gurin musulmi ne.
In dai da dama kawai.
A ka san cewa a can ne kaɗai za ka ga wani abin aljanna baka mutu ba.
Gaskiya ne.
Manzon Allah ba ce Hajar al-Aswad, Blackstone ɗin da ke jikin Ka'aba, fari fat Allah ya saukar da shi daga gidan aljanna, zunuban mutane ya mai da shi baki ba.
Mm, mm. Sosai. Sosai. Sosai, sosai, sosai. Ƙwarai.
Manzon Allah ba ce dutsen Uhudu dutse ne da yake son musulmai, mumine suna son sa ba, ɗaya ne daga cikin duwatsun aljanna.
Gane. Mm. Ƙwarai. Sosai.
Ha malam, ga rauda.
Ga rauda. Allah.
A'a, ba wannan kaɗai ba, suna nan da yawa.
Masha Allahu akbar.
Za ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Malam Usman, babban abu ne fa.
Mm. Gaskiya ne.
Ciyar da miskine a cikin Alƙur'ani, in ka ce it'amu miskin ko wal masakin, a cikin Alƙur'ani ayoyin inda za ka bi aramomi masu irin harajin nan za su zai kai kusan 100.
Ƙwarai. Mm. Mm. Haka ne.
Duk wannan yake gwada maka mahimmancin mai falakta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi dhi masgaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba thumma kana min alladhina amanu fatawasaw bisabri wa tawasaw bil marhama ulaika ashabul maimana.
Haka ba. Mm. Mm. Yawmin zi masgaba. Na'am. Mm. Kina za mu tara. Ƙwarai. Amanu. Mm. Bil marhama. Mm.
Ka duba yanda Allah ya teba wanda ke ciyar da miskine.
Maimuna. Gaskiya ne.
Shi ma kuma nashi falalar Malam Usman ba zai kirgu ba. Ai Allah cikin Alƙur'ani yana daga cikin abubuwan da yake tuhumar waɗanda suka shiga wuta, cewa daga cikin abin da shigar da ku wuta saboda ba kwa ciyar da miskinai.
Shi ma guda ne. Mm. Allahu akbar.
Qalu ma salakakum fi saqar, ma salakakum fi saqar, qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin.
Fi saqar. Mm. Fi saqar. Mm. Qalu lam nakun min musallin. Mm. Yawm al-miskin. Ma'al Mm. Hatta atana al-yaqin.
Malam Usman, saboda haka abinda ya kamata shine mutane su zamto su sani cewa Allah maɗaukakin sarki ya halicci rayuwar nan kowa da irin darajar da Allah ya bashi da damar da Allah ya bashi, kuma ba za mu taɓa zamtowa ɗaya ba.
Na'am. Mm. Gaskiya ne. Na'am.
Ko a zamanin manzon Allah, zahaba ahlud duthuri bil ujur, masu wadata sun tafi da lada, sun kai ƙara gurin manzon Allah, manzon Allah ce ku yi kaza, su ma suka je suna yin abin da aka ce talakawan su yi.
Na'am. Na'am. Mm. Sosai.
Manzon Allah da aka sake da musu, to ya za mu sun ji, sai manzon Allah ce azalika fadlullahi yu'tihi man yasha.
Yake himma shi.
Kuma abin da ya kamata mu sani, ni dai nawa experience ɗin, waɗannan masu zuwa umra su ne kuma masu ciyarwa.
Na'am. Mm. Na'am. Su ne, eh, haka ne kuma. Yawanci.
Galibin su masu son addini su ne masu ciyarwa.
Mm. Gaskiya, gaskiya. Mm, sosai.
Saboda haka abin da za mu ce musu, a yi biyu, a je umra a kuma ciyar, a je umra a ciyar.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. A ƙara ciyarwa. Mm. Sosai.
Mu ba za mu ce a ba za ku je umra ka Alhaji, Allah da ya ba su damar, ya ba su damar da su nemi lahira da ita.
Mm. Dama. Sosai, sosai.
Kuma dan me za ka hana mutum amfani da dukiyarsa wajen yin abin da yake shine yawa?
Shi ne fa. Zalika fadlullahi.
Amma abin da za mu ce shine a ringa wannan
Mm.
ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum.
Mm. Innama yabkhalu an nafsi. Mm. Gaskiya ne.
Mu jajjawo musu ayoyi, mu ƙarfafe su ciyar da amfanin ciyarwa da kaza, cewa a cikin aljanna ga duk hadisan, sai a ce ai wannan ai wancan.
La yakunu amsalakum. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Yawa, ko kuma mu ce musu maimakon zuwa da ake yi umaran ake wato rayuwa ta gadara ta isa, mutum ya je ya kama wani hotel wanda kuɗinsa zai iya ciyar da garin mutane, kuɗin ɗaki ɗaya zai iya ciyar da ƙauye guda ko ma wani gari babba guda.
Wato. Mm. Gaskiya ne. Mm. Na'am. Ƙwarai. Mm, mm, mm.
To sai a ce malam ba haka ba, ka je umar amma ka ɗan rage wannan abu. Laifin shine wanda yake wannan rayuwar ta isa amma ko ba ya taimaka mutane.
Mm, mm. Shi ne muni.
Yawwa, amma idan ya zamto cewa za ka taimaka mutane kuma za ka kashe kuɗin naka, kashe lafiya, amma ka taimaka mutane.
Shi ne muni. Mm. Gaskiya ne.
Wannan fa shawara ce, in ba umarni ba ne ba.
Gaskiya ne. Mm.
In dai ka ci da zakka, ba wanda ya ya kama ka cewa dan me ka kashe dukiyarka, in dai ta hanyar halal ne, ta inda ka so.
Gaskiya ne.
Amma sai mu ce kaga duk da haka, inna fil mali haqqun siwa zakka.
Mm. Gaskiya ne.
Ita dukiya bayan zakka ma akwai wani haƙƙi na mabukata a ciki.
Akwai wani abun da za ka cire.
Saboda haka ba za mu kushe ba, ba za mu soke ba, amma kuma za mu ce do Allah a haɗa biyu ya fi a yi abu guda ɗaya.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Wallahu alam.
Malam, gabar kaman yadda yanzu tsare-tsaren da ita Saudiya suka zo da shi na yin ɗawafi ɗin nan. So wasu alhazanmu yawanci ko masu umra sai an sa doka cewa idan ka je ka yi umra ba za ka dawo ka sake ɗawafi ba matuƙar ka sauke umrarka.
Wannan tambayar Malam Usman kenan, ba tambayar mutane ba, don ko takardar ka ba kalla ba. Sai ka shigo da wata tambayar ka.
To malam ai
A wato Malam Usman,
Na'am.
duk da yake cewa wannan tambayar in maka amsa ta ba dole ya zamto cewa su waɗanda ake nufi don su ɗin su ji ba.
Eh. Haka ne.
To amma dole tun da ka faɗa bari in ce wani abu.
Haka ne. Madalla.
Farko dai tukunna abin da ya kamata mutane su sani cewa kai da zaka je ƙasar nan an gindaya maka sharuɗa da dokoki da ƙa'idoji da bisa su ne ka amince zaka ce.
Mm. Yawwa. Za ka je ka ƙwarai.
Almuslimuna ala shurutihim.
Allah shuruɗihim gaskiya ne.
Musulmi na kan sharaɗi, yana kan kaza. Kuma a lokaci guda waɗannan tsare-tsare da ake yi a masallaci na cewa an hana wanda baya umra yin ɗawafi, galibi ba wai an yi ne kawai don a cutar da mutane ba.
Mm. Takurawa ba.
Galibi akwai manufar wato ba da dama masu umra su je, wanda ya yi umran yadda ya kamata, da kuma karanta cunkoso.
Haka ne. Mm mm.
Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya ce ma Ummu Salama da za ta yi ɗawafi akan raƙumi cewa ta nisanci yadda mutane suke ba, ta yi ta baya baya.
Cunkoso ƙwarai kuwa. Mm. Gaskiya gaskiya ne.
Ashe kaga wato akwai manufa.
Gaskiya.
Duk da cewa asali shine ta zo ta taɓa Hajarul Aswad, ko shi kansa manzo Allah asali shine ya taɓa Hajarul Aswad, amma daga baya manzo Allah ɗin ma baya matsawa sai ya taɓa, sai yana kula da irin yanayin da ake ciki na dandazo da cincirin da mutane da turereniya.
Jike ƙwarai kuwa. Sosai. Sosai. Al'umma take ciki. Mm. Sosai.
Kaga sai yake kawo wani hukunci wanda yake cewa mai sauƙi wanda ba zai cutar da kowa da kowa ba.
Gaskiya ne.
So ni a fahimta ta waɗannan tsare-tsare babu laifi a cikinsu, sai dai wani lokaci kawai ana wuce gona da iri.
Mm. Yawwa. Mm.
Su ma ka ga gurin ba kowa kuma an tsaya akan wannan dokokin.
Dokan doka.
Ya kamata mutum ya zamto flexible irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake.
Mm. Na'am.
Manzon Allah aka ce idan ya ga mutane sun taru da wuri a masallaci sai ya gaggauta sallah.
Mm. Ƙwarai ƙwarai sai a yi tabbas.
Idan aka yi jinkiri sai ya jinkirta.
Mm. Haka ne.
Flexibility yana da daɗi Malam Usman.
Mm. Haka ne.
Kana yin abu ne wanda yake ma da tare da maslaha.
Mm.
Al-hukmu yaduru ma al-illati wujudan wa adaman.
Mm. Judan wa adama gaskiya ne.
Idan kiɗa ya canja sai rawa ya canja.
Mm. Haka ne.
Ka zamto so rigid akan wannan abu da ka tsara shi ma ko da yanzu ba shine maslahar ba, wannan zaka ce kamar ba kyauta ba.
Haka. An samu canji. Mm.
Amma yanda mutanenmu muka zamto cewa al'amarinmu ya kai ba wai muna a ƙin bin doka ba ne ba, a'a muna gaba da doka ne kawai, kamar so muke yi a ce ga doka mu ce ba za mu ba.
Haka ne. Ƙwarai. Mm mm mm. Sosai.
Wannan ba daidai ba ne ba.
Gaskiya ne.
Wayewa shine bin doka, wayewa shine bin tsari, balle kuma gurin ibadarka.
Gaskiya ne. Mm.
Wani abun da ke so ne albishir wa masu ganinmu da sauraronmu, wato cikin shari'ar musulunci akwai hikimomi da abubuwa masu banƙaye.
Wurin ibada. Na'am. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Wasu abun da yasa suke samun damuwa ma rashin sanin Allah, rashin sanin haƙiƙanin al'amarin musulunci ne.
Mm. Haka ne.
Yanzu misali idan bawa ya saba yin ɗawafi sai zanto cewa wani uzuri ya saka an hana shi, to kana tsammanin shi kenan ba zai samu ladan ba?
Mm. Mhm. Ba za ka samu ladan wannan ba.
Za a ci gaba da rubuta masa ladan kamar yana yi, domin shi ransa yana so kuma yana da niyyar ya yi.
Gaskiya. Allahu akbar. Allahu ƙwarai kuwa hana shi aka yi. Madalla.
To me kuma ka ce wannan bai ishe ka ba sai ka je ka je ka yi.
Ka je ka sake.
In ya so kowa mai zai faru ya faru. Wani ma sai ga gabanin haka yana ta zage-zage, yana ta surutu surutu, kamar yadda za ka ga wani in an hana shi da haramin kuma yake dambe, kaga kwanda ma ya zanna da ya hu masa.
Haka ne, haka ne. Gaskiya.
Yau Malam Usman, saboda haka ni dai abin da zan yi kira shi ne don Allah mu dinga bin doka, mu dinga bin oda, kuma mu dinga mutunta kanmu.
Gaskiya ne. Doka da tsari. Mm. Gaskiya ne.
Don in ka wulaƙanta kanka sai a wulaƙanta ka.
Gaskiya ne.
Yawwa, na gode Malam Usman.
Gaskiya ne. Masha Allah. Tambaya na biyu malam yana tambaya ne a kayin zama da ake bayan an yi mutuwa don karɓan gaisuwa. Me hukuncinsa?
Zaman karɓan gaisuwa?
Na'am.
Zaman asali idan mutum aka masa rasuwa, ya halatta a fara masa ta'aziyya tun gabanin abin ne mamacinsa ma.
Na'am. Mm. Na'am, na'am.
Kuma idan aka binne tun daga can ya halatta a masa ta'aziyya.
Na'am, na'am.
Domin ita ta'aziyya hakki ne daga cikin hakkokin musulmi akan ɗan uwansa musulmi.
Haka ne.
Idan wani abun musiba ya afka masa ya yi masa jaji, kamar yadda ake so idan wani abun alheri ya samu ɗan uwanka ka taya shi murna, Ko kuma idan ka ji wani abun da zai faranta masa rai, kai masa albashir.
Haka ne. Na'am. Mm. Haka ne.
Qala afala ubashshir nas, qala la tubashshirhum fayattakilu.
Mm. Allahu akbar.
Yawwa, idan muka bi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah a ghazwat Mu'ta ya aika sahabban manzon Allah a ƙarƙashin jagorancin Zaid bin Harisa, Zaid bin Harisa da Ja'far ibn Abi Talib da wasu Abdullah ibn Rawaha, wasu da aka kashe a wannan yaƙin, cikin su har da akwai baffan manzon Allah Ja'far ibn Abi Talib, dan gidan Abu Talib, wanda yake abin Ja'far ibn Abi Talib, wanda yake shi ma dan uwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne kai in ki so in ce.
Mm. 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 Mhm. Na'am. Alaihi wasallam. Haka.
Ya damu manzon Allah, abin ya daga manzon Allah hanya. Aka ce da aka gama da aka ba manzon Allah labarin mutuwar, sai ya ga manzon Allah ya tashi daga inda yake, ya ji ya jingina a jikin wata asumaya.
Mhm.
Aka zo ana jajantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wanda ke gwada cewa yanda labarin mutuwa ta same ka, tun daga nan za a maka ta'aziyya, ba wai sai ka koma gida ka kafa rumfa an samu fululluka da kujeru an zanna ba.
Ta'aziyya. Ka zauna. Mm. Ƙwarai.
Har manzon Allah ce isna'u li ali ja'farin ta'am faqad atahum ma yashghaluhum, cewa ku yi abinci ku kai gidan Ja'far domin wani abu ya zo musu da zai ɗauki hankalinsu daga yin abinci, dan gudun kada a yi biyu babu, ba a ci abinci ba kuma a kamu da rashin lafiya ko ma ya kai zuwa ga mutuwar.
Mm. Gaskiya ne. Ka bari yin abinci. Haka ne. Gaskiya ne.
Bayan an yi mutuwar kwanda a kai musu abinci. To amma yanzu kaga ba haka al'amarin yake ba.
Gaskiya ne. Ba haka abun yake ba yanzu.
Daga zaran an yi wa mutum mutuwa yana tunanin rasa nasa, sannan kuma yana tunanin yaya zai yi ya ɗauki ɗawainiyar mutane, ya zai ya ɗauki ɗawainiyar mutane, da irin yadda wasu kuma suke mai da guraren karɓan ta'aziyya akan je don cin abinci, wasu kuma ya zamto dandalin hira.
Mm. Mutane. Ƙwarai. Haka ne. Mm. Nan ma. Wajen zaman cin abinci. Wajen hira.
Sai ka ga abin takaici, kamar ma waɗanda suke wani abu ba su damu da mutuwar wanda ya mutum ba.
Haka ne, haka ne.
Ka ga ana wato magana, ana tafawa, ana dariya, ana shewa, kuma ya zamto ma abu ne kawai dan ana yi ne ba wai dan wata buƙata ba, dan dai kawai isa.
Dariya ana hira.
Malam, abubuwan ba daɗi, ba na so, ba jimami, ba daɗi, wanda gaskiya ba haka yi ba.
Ba jimami, ba jimami a ciki. Gaskiya. Gaskiya.
Abdullahi ibn Mughaffa, astaghfirullah, Jarir ibn Abdullahi al-Bajali, wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kunna na'uddu al-qu'uda wa sun'at at-ta'ami fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama min an-niyahati.
Na'am. Mhm.
A zamanin manzon Allah idan aka yi wa mutum mutuwa ya zauna ya dinga karɓan gaisuwa, ya dinga karɓan gaisuwa, ana zuwa ana masa jaje, haka kawai ya bar komai ya zauna, balle ma wanda ya kafa rumfa da kujeru, kuma da wanda ake abinci daga cikin gidan ake fitowa da shi ga ƙarin ɗawainiya.
Mm. Eh. Mhm. Ya zauna, eh. Haka dai. Ana fitowa da shi. Mm. Mm.
Kuna na udduhu minal anniyahati, cikin kukan mutuwa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya hana cewa mai kukan mutuwa ko ta bari ko kuma ta gamu da Allah don za a sanya mata riga ta na wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Niya. Na'am. Mutuwa. Na'am. Ya haramta. A'udhu billahi. A'udhu. A'udhu.
Saboda kaga wannan dalili ne babba cewa lalle abin bai da asali.
Gaskiya ne.
Imam Nawawi a cikin littafin Al-Azkar ya kawo ra'ayoyin mazhabobin nan guda huɗu, kowa daga cikin mazhabobin nan kowa ya tafi akan wannan al'adar al'ada ce ciki ta gargajiya ba ta addini ba. Allah baya son ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya son ta, kuma Malik da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad dan Hanbal duka da mazhabobin nan sun tafi akan cewa wannan abun kuskure ne.
Ba ya son ta. Na'am.
Saboda haka ba daidai ba ne ba.
Kuma har an dawo da addu'an kwana 3 fa.
Ba yawa kaga dai yanzu da ana ta sukan addu'an fida'u cewa wannan fida'un da ake yi asalin ɗabi'a ce ta al'ada ce ta maguzawa, wai cewa suna da itikadin idan kwana uku, idan gawa ta yi kwana 3 a ƙasa tana fara kumbura, akan je a yi a sha giya a yi rawa, in ta kai kwana 7 kuma tana fashewa, shi yasa nan ma ake zuwa a yi rawa a sha giya.
Wai mm. Bid'a ce. Mm. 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 Ai sadaka ya. Eh. Mm. Ƙwarai ta kwana 40.
In ta kai kwana 40 kuma ƙasa tana fara cinta, shi yasa nan ma ake zuwa a yi sha giya a yi rawa, cewa wai da aka zo sai masu malamai suka canja abun, suka mai da shi addu'a.
Eh. Eh.
Kaga wannan abun Malam Usman bin Fodio, Sheikh Usman Fodio a cikin littafin Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a ya ambaci wannan abun a matsayin mai bid'a ce ta shedan ta lalabo ta shigo ƙasar Hausa tun a wancan lokaci.
An canza bid'a da sunna. Gaskiya ne. Inna lillahi.
Saboda haka bai da asali, laifi ne Malam Usmanu, bai kuma kamata mutum ya shiga wannan abun ba.
Na'am.
Kuma duk inda za ka yi ka hana ko ka takaita wannan abun shine abin da ya fi dama. Kuma mutum ya ringa yi nasiha, ya wasiya cewa a bayan sa kada masa, don galibi baya wani bai da wani amfani, bai da wani Bai da wani amfani.
Mm. Gaskiya ne kuwa. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wallahu alam.
Masha Allah.
Wanda ma wanda zai zo ya ce ayi addu'a, yadda muke ganin wato waɗanda suke zuwa su zo su yi addu'a nan, ko da barazana ne ko ba, wanda ma su da wanda za su zauna su ta surutu.
A ta hira.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Yawwa, wallahu alam.
Masha Allah. Malam mai tambaya na gaba yana tambaya ne a kayan wai shin malam da gaske ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a rubuta masa hadisi maganarsa?
To wannan kuma makiya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana suka bullo.
Na'am.
Saboda ka san yanzu Allah ya kawo mu zamanin da wai mutum ya rasa abin da zai yi faɗa da shi sai zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wanda wannan zancen manzon Allah idan aka zare shi aka ce duk wani abin da aka zo aka ce na manzon Allah ne kar a gaskata, to Qur'anin shi karan kansa ma sai an karanta shi.
Gaskiya ne.
Don suwa suka zo mana da Alƙur'ani? Ba sahabban manzon Allah ba.
Sabon Annabi.
Shi kansa hadisin shi ya rawaito da Alƙur'ani, shi rawaito Alƙur'ani. Yawa, Malam Usmanu, lalle an taɓa samu kamar da Imam Muslim ya rawaita daga Sa'id Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu cewa manzon Allah ya taɓa cewa la taktubu anni ghayra al-Qur'ani wa man katabahu anni falyamhuhu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kada kowa ya rubuta Alƙur'ani, kada kowa ya rubuta hadisin da ya ji daga gare ni, duk wanda ya rubuta ya goge.
Na'am.
Na farko shi wannan hadisin akwai tababa a tsakanin malaman hadisi kan ingancinsa. Imam Bukhari ya tafi cewa wannan hadisi ne mawquf, ba hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wasu kuma suka ce a wannan hadisin duba da sauran hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gwada cewa an taɓa faɗansa ne da daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya canja hukunci, kamar da ka sani yanda Alƙur'ani ake shafe wasu hukunci, haka nan a hadisi ma ake shafe wasu hukunci.
Nasik da mansukh. Na'am.
Allah ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab wa idza baddalna ayatan makana aya ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha.
Yes. Amin salam.
Haka nan a hadisi da manzo Allah ce kuntum nahaytukum an ziyarati al-qubur al'ana zuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah.
Ala.
Da na hana ku ziyartar makabarta, amma yanzu ku je don ziyartar makabarta yana tunatar da ku lahira.
Haka.
To haka nan cewa wasu hadisan an faɗe su daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya canja hukuncin da ke cikin su, kamar da an hana mutane su ajiye naman layya tsawon kwana 3, daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ajiye a ci a yi kuma a sadaka.
Haka.
Wasu kuma suka ce shi wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa mu waɗanda ake tsola cewa ƙarfin ƙwaƙwalwarsu kada su gwama tsakanin Alƙur'ani da hadisi, su aka hana.
Da hadis.
Amma duk wanda yake da wato ƙwaƙwalwa mai ƙarfi da wacce take da za ta iya tantance tsakanin Ƙur'ani da hadisi ba a hana shi ba. Shi yasa aka samu cewa a wani hadisi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a rubuta hadisin.
Na'am. Hadis. Na'am.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi huɗuba ta ban kwana a magarin Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya faɗi abubuwa da yawa, wani mutum mai suna Abu Shah daga ƙasar Yaman ya ce ya Rasulullahi, ni fa ban kiyaye ba, zan ma iya kiyaye abin da ka faɗa gaba ɗaya ba, a rubuta mu.
Na'am.
Sai manzon Allah ce uktubu li Abi Shahin, ko rubuta Abu Shah. Kuma ga abin da Abdullahi ibn Amr bin al-As radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, ko kuma in ce Abu Hurairah yake cewa kai, Allah shi kara masa yadda, cewa duk cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya fi ni rubuta alƙur'ani hadisin manzon Allah, ba wanda ya fi ni haddace hadisan manzon Allah, ba wanda ya fi ni yawan hadisan manzon Allah, in banda Abdullahi ibn Amr bin al-As, fa innahu yaktubu wala aktub.
Na Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Shi yana rubutawa, ni ba na rubutawa. Sahifarsa wannan abu da ya rubuta da aka rawaito mana da isnadin sa Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi Amr ibn Shu'aib ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhuma, sahifa ce mashura.
Na'am.
Saboda haka wannan zance ba zancen gaskiya ba ne ba, cewa manzon Allah ya hana rubuta alhadisan manzon Allah, da har ma mutum zai yi a fake da ƙarƙashin wannan yayi fatali da hadisan manzon Allah.
Na'am.
Kasa yanzu duniyar kafirci ta ba ma wasu dama, sun sani ko ba sani ba, tunda ka san yanzu zamanin yau ɗin yana da hatsari.
Hatsari.
Wani sai ya zo jikinka da sunan san Allah da sunan san manzon Allah ya taimaka ma wani abin da kake kai mai yiwa na barna.
Sosai, sosai. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wala Usman, amma zai zo a matsayin magoyin bayanka, kuma duniya a ta finance ɗinsa saboda ya kawo rikici ya ƙara gurɓata mai. Yanzu ka duba ko a yanzu a wannan zaman namu Zaka ga wasu daga cikin masu da'awa wanda zaka ga suna ta kumfar baki, suna ta abu kamar bankaura.
Na'am.
Shi kuma wasu daga cikin ƙungiyoyi suke amfani da shi cewa wannan shine musuluncin fa da ake magana, kuma shine abin da yake karantarwar annabi. Ka gane? Zai iya yiwuwa kuma da gangan aka cusa ma masu wannan abun dama da kuma aka hore musu don saboda su ƙara ɗaukaka. Ina iya gane haka yanzu a wasu daga cikin tashoshin FM da ake da su a intanet.
Haka ne.
Tashoshi ne waɗanda an san su maɓarnata ne, maƙiya sunnar manzon Allah ne, masu faɗa da hadisan manzon Allah ne, masu zagin sahabbai ne.
Na Allah sallallahu.
Amma sai ga wasu na kururuwar cewa su ne wato jagaba wajen kira zuwa ga tauhidin Allah, amma kuma su suka ba su dama suna yaɗa bankaurarsu.
Subhanallah.
Ga wata mala, kai kana gani ka san akwai kunshashen abu a ƙasa.
Akwai wani abu a rufe.
Sun sani ko ba sani ba, wato sun sani ko ba sani ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka zamani ne mai wahalar sha'ani, zamani ne mai wahalar wato tantance abu.
Akwai fitina. Abubuwa. Gaskiya.
Saboda haka na fin jin cewa yanzu da aka gangado zance akan faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi abu ne shirye.
Allah sallam.
Ka sani cewa lokacin da Ziyaul Haq, shugaban ƙasar Pakistan, ya yi ƙoƙarin kafa daular musulunci, da yadda a cikin ƙasar Pakistan ɗin da gangan aka ƙirƙiro da wasu masu wata da'awa sabuwa, masu cewa ai Annabi Muhammadu ba shine annabin ƙarshe ba, da annabi ya ce la nabiyya ba'adi, ai cewa yi la nabiyyun ba'adi, wanda a larabci in ka ce la nabiyya da fataha shine ba annabi, in ka ce la nabiyyun shi la wani annabi ne bayana. Suka ta murguɗa wasu ma'anan Qur'ani cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa katamun nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, cewa manzon Allah a cikamakon annabawa ne, suka ce a zoban annabawa ne. So har yanzu zaka ga wannan masu da'awa sun fito da ita da ƙarfi, sun taso da gaske.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
To akwai yiwuwar cewa lallai akwai wani abu a ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, akwai inda ake so a ji da su.
Da sisa. Subhanallah.
Amma ba haka ba, Qur'ani da Allah ke cewa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da manzon ya zo muku da shi ku karɓa.
Su ko ku zo to. To. To.
To kuma yanzu manzon ya zo da wani abu kun ce ba za ku karɓa ba. Kuma Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar da azzikr, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan a yi bayanin abin da aka saukar na Alqur'ani.
Tafakkaru ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
Ko kana magana ko zai ce a ce an saukar da Qur'ani dan a yi bayanin Alqur'ani, wannan yi haka ya zamto kamar wani soki, wani zauranci mara ma'ana.
Na ina. Sosai sosai. Ainihin ma kuwa.
Yawa kuma an ce annabin nan baya magana a bisa san zuciya, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Malam Usmanu, ina ake son je
Gashi nan utitul Qur'ana wa misluhu ma'ahu.
wannan ma ka ce hadisi ne a Qur'anin ma.
Ka gani. Na'am. A Qur'anin mu ƙwarai kuwa.
Saboda haka an taɓa faɗin wancan zance, amma ba wai ma'anarsa shine kada ya aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Masha Allah. Masu kalmar sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu na yau insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, ni Usman Ibrahim Gokaru nake ce da ku, salamu alaikum wa rahmatullah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.